Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon jiko na shirinmu na Mu Mayar da Hankali kashi na uku. A yau dai shirin na Mu Mayar da Hankali ya fi karkata ne akan rikicin shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma masu amfani da kuɗaɗen sefa, wato UEMOA kenan. Shugabancin da ya kamata a bawa ƙasar Burkina Faso, sai aka juya akalar shugabancin zuwa wata ƙasa, saboda ƙasar ta Burkina Faso ta kasance cikin gamayyar ƙasashen ƙungiyar yankin Sahel, wato AES. Hakan ya sa muka tattauna da Isufu Bubakar Kado Magaji, inda ya yi wani fashin baki akan cakwakiyar da ta kunno kai a tsakanin ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma masu amfani da kuɗaɗen sefa da kuma ƙungiyar ta AES.
E to, wani irin fashin baƙi zan yi bisa wannan matsalar da ta shiga tsakanin ƙasashe na Confédération ɗin États du Sahel da wannan ƙungiya wadda aka ce ma Union Économique Monétaire Ouest Africaine, UEMOA. An samu 'yan matsala ta shiga tsakaninsu. To ni wannan matsalar ta shiga bata bani mamaki ba. Muna dama mu mun san tahiyar sai ta zama haka nan. Yanzu in ana so a gane tahiyar da take ciki da buɗar da a ciki, sai an koma bayan tarihi. An yi tarihin ƙyanƙyaro ita wannan ƙungiya wadda aka ce ma CEDEAO da ita ƙungiya wagga wadda aka ce ma UEMOA. Su za mu shiga tarihi mu ga yanda aka ƙyanƙyaro su. Lokacin nan za ku gane akwai tun can farin ma wurin ƙyanƙyaro ita wagga UEMOA akwai makirci ciki da aka ƙyanƙyaro ta. Akwai nuhin horon shi da take da ciki. In ka ɗauki duka ƙungiyoyin biyu, CEDEAO kin da UEMOA, duka dai tarihin su an ƙyanƙyaro su ne saboda su bunƙasa arzikin ƙasashe wanda na cikin ƙungiyar, su bunƙasa arzikin ƙasa, su bunƙasa kuɗin ƙasa, su bar 'yan ƙasa suna kai suna kawo a tsakaninsu, ana cuɗa ma juna, babu wani boda tsakanin 'yan ƙasa waɗanda a cikin ƙungiyar ta CEDEAO. Duka dai abin da aka sa gaba a ciwo kan 'yan ƙasa su zama ɗaya tsinciya maɗamkin a kai a ƙyanƙyaro kuɗi namu na kanmu wanda aka ce ma kuɗin CEDEAO. Yanzu sai mu ɗauki ita CEDEAO mu gani ƙaƙane an kai an ka ƙyanƙyaro ta. Kan mu je ga ita waccan UEMOA ka gano abu. Ita CEDEAO ɗin ga da kaka ji, a cikin 28 ga watan Mai 1975 a Lagos an ƙyanƙyaro ta can Najeriya. Ƙasashen wanda suka zamna an ka ƙyanƙyaro ta, kaga akwai Benin, akwai Burkina Faso, akwai Cote d'Ivoire, akwai Gambie, akwai Ghana, akwai Guinea Conakry, akwai Guinea Bissau, akwai Liberia, akwai Mali, akwai Mauritania, akwai Niger, akwai Nigeria, akwai Senegal, akwai Sierra Leone, sannan kuma da Togo. Kaji ƙasashen da suka ƙyanƙyaro CEDEAO. Ga wannan lokacin Yakubu Gowon ne da General Gnassingbé Eyadéma su ne suka samu wannan tunanin. Lokacin nan in ƙasashen duka yawancin sojoji ne ke iko. Nan Niger lokacin nan Seyni Kountché ne, Benin Kérékou ne, Burkina Faso lokacin nan su Lamizana ne. Duka da yawancin su ƙasashen farar hula ba su da yawa. Ina jin farar hula lokacin nan Senegal ne da Cote d'Ivoire, ina jin da Ghana su ne babu sojoji ga wannan lokacin. An ƙyanƙyaro ta don a samu a taimaka ma a yi cuɗayen juna, don haka an ƙyanƙyaro CEDEAO ɗin. Ta UEMOA, Union Économique Monétaire Ouest Africaine, ita 10 ga watan Janvier 1984 a Dakar an ƙyanƙyaro ta. Ƙasashe guda takwas ne renon Faransa su sun ƙyanƙyaro ta. Cikin su ka gani akwai Benin, akwai Burkina Faso, akwai Cote d'Ivoire, akwai Guinea Bissau, akwai Mali, akwai Senegal da Togo. Su ne sun ƙyanƙyaro wannan. Horon shi ta sa an ka yi ta. Missa horon shi ta sa an ka yi ta ga an ƙyanƙyaro CEDEAO ƙasa 15. Cikin ƙasa nan 15 akwai ƙasa takwas renonta sun gamu da ƙasashe na renon Ingila da renon Portugal, sun yi ƙungiya ta tattalin arziki, ta tattalin kuɗin ƙasashensu. To sai ta hangi in ta bari wannan abun ya bunƙasa, ƙasashen ga guda takwas za su kubce mata. Kuma za ta yi asara wajen sefa ɗin zai kubce mata. Kaga abin da yasa sai ta yi makircin ta da ta saba, sai ta haɗa ita wagga ƙungiya wadda aka ce ma CEDEAO, Communauté économique de l'Afrique de l'Ouest, sai ta haɗa ta da Union Monétaire Ouest Africaine wadda aka ce ma UEMOA, sai ta haɗa su wuri guda ta maida su Union Économique Monétaire Ouest Africaine. Kaji abun yanda shike. To ita tarihin na CEDEAO, ita CEDEAO Communauté ce économique de l'Afrique de l'Ouest. A cikin 1973 ne aka ƙirƙiro ta. Ƙasashe guda shidda ne: Cote d'Ivoire, Haute Volta wadda aka ce ma yanzu Burkina Faso, Mali, Mauritania, Niger da Senegal, su ne sun ƙirƙiro ta. Su sun ƙirƙiro ita wannan ƙungiya wadda aka ce masu yawo. Lokacin nan magatakardarta a can ne Ouaga, Burkina Faso. To ita UEMOA wadda aka ce ma Union Monétaire Ouest Africaine, ita a 12 ga watan Mai 1972 aka ƙirƙiro ta. Ƙasa guda shidda ne na wanda a cikin Banque Centrale wadda aka ce ma BCEAO su ne sun ƙirƙiro ta. Cikin su kaga akwai Cote d'Ivoire, akwai Benin, akwai Burkina Faso, akwai Mauritania, akwai Niger, akwai Senegal, duka su ne ƙasashe waɗanda sun ƙirƙiro ta. Ita Banque Centrale wadda aka ce ma BCEAO, ita aikinta ita ce ya kamata tattalin kuɗi na ƙasashen na UEMOA. To ana nan a kwana a tashi sai Guinea Bissau da Mali sun ka shigo ciki. Ga lokacin da aka ƙirƙiro ita UEMOA kin a 1984. Amma in kai hange, kamar ni ga nau hange da hasashe da ni, ita Faranshi ta yi ita ta sa an ka ƙirƙiro wannan UEMOA ɗin. A lokacin nan ne ta rage ma kuɗin mu ƙarhi, an kai wannan abun wanda aka ce ma da Faranshi devaluation, cikin kashi 100 50 an ka rage ma sefa ƙarhi. Saboda ga wannan lokacin Faranshi tana cikin 'yan matsaloli, tana so ta shiga cikin ƙungiyar Turai, cikin kuɗi wannan na Turai ke son ƙyarwa wanda aka ce ma euro. Sai ta rage ma kuɗin mu ƙarhi saboda ta yi amfani. Wato in kaga shi ke nuna kamar ita ce ke kin karanta ba babbaka bisa ga zancen sefa wanga namu. Ita Faranshi misa ta yi wannan makircin saboda sai ta haɗa kan CEDEAO da UEMOA ta maida su Union Économique Monétaire Ouest Africaine saboda ta samu kan waɗannan ƙasashe guda takwas su tsere mata. Wato ko ta samu ta yi makirci can ta kawo rashin jituwa cikin tsakanin sai da yawo da su waɗannan ƙasashen, ita dai tana da ƙungiyarta da ta kafa mai kama da sai da yawo. Ka ji abun yayin da shike. To yanzu a kwana a tashi sai taro an ka tara na Juma'a wagga da ta wuce. Shi ta Juma'a wagga da ta wuce, ƙuduri 11 ga kundin tsarin mulkin na ita UEMOA ya ce kama lokacin Burkina Faso ya zo shi ɗauki ragama taron ministrori na wannan ƙungiyar. Sai shi horon shi da ita da, ina jin horon shi da ita da Cote d'Ivoire sun ka ce ba su yarda ba. Sai sun ka shiga cikin taron, sun ka yi abin da suka yi, sun ka ba a samu an kai baki guda, an ka bar ita Burkina Faso ta ja ragama wannan taron. To su kuma ƙasashen Confédération na États du Sahel, AES, suka ga kamar ana so a ci musu mutunci, sai sun ka jaye kansu daga wannan taron, sun ka tahe su. Ba su tsaya ba an ka yadda su, tunda ga kundin tsarin mulki abin da ya ci. Lokacin Burkina ya yi a bashi ragama, horon shi ba ta so. Horon shi ba ta so saboda tana tsoron ita Burkina ta gano wani minahici da wata minaƙisa da ake son a yi cikin wannan ƙungiya. Dan an ka ba Burkina Faso jan ragama, abu diya za ta gane, tunda dole sai an kawo mata rahoto da yawa. Tana da hanyar ta yi bincike abu diya. To in ta binciko tana yawa ta gane maƙarƙashiyar da ake so a yi musu. Shi yasa kaga ita horon shi da Cote d'Ivoire sun ka game musu kai, sun ka ciwo kan taron ka a bar Burkina ta ja ragama wannan taron. Ji matsalar da ke da kwai yanzu, sabuwar matsalar su ƙungiya waɗanga na Confédération des États du Sahel, in sun ka hita abin da za su yi amfani da shi yahi wanda sun ka baro. To ni ga gani na yahi kwan musu hita, dan in sun ka tsaya Cin mutuncin da aka yi za a yi musu ya yi haka nan. Menene cin mutunci? Kuɗin horon shi ce ke cin karanta babu baka. Duka wani abu in mun ka saida shi ko za mun ka saida kuɗin za su shigo ko an ka sayi wurin mu za mu aika kuɗin, sai an bi ta asusun ƙasar horon shi. Kuma ya an bi ta shi sai ya hidda cikin kashi 100 65 shi ka hidda. Sannan shi aiko muna abin da ya ga dama. To ka na wani riba ke da kai? Babu riba. Amma in mun ka hita, mun ka kankaro kuɗin mu, mun ka yi bank central ɗin mu ta kanmu. Akwai wasu ƙasashe masu hannu da shuni, maye-mayan ƙasashe kinsu, akwai China, akwai Rasha, akwai Ind, akwai Pakistan, akwai Brazil, akwai Saudiya. Duk suna cikin wannan ƙungiya wadda aka ce ma BRICS. Kuma sun ƙyanƙyaro wani irin babban banki mai tallahi, mai kama mai ma ƙasashe gajiyayyi tallahi. Kaga in muka shiga cikinsu, tunda muna da arzikinmu, muna da zinariya, muna da uranium, muna da lithium, muna da fetur, sai mu ce to ku ga mu muna da arziki, ku kuma kuna da hannu da shuni, sai ku so ku sa muna, ku ba mu goyon baya mu hiddo wannan, mu azanta wannan arzikin da gare mu, samu mu kankaro kuɗin mu, ku taimaka mana da kaɗan kaɗan sai muna biyan ku. Kaga yarda za su yi, tunda su bankin da sun ƙyanƙyaro dan su yaƙi euro ne da dolar, su rage ma euro ƙarhi da dolar. Yanzu su waɗannan ƙasashen na BRICS kasuwanci da suka yi tsakanin su ne, kuma ba su aiki da dolar da euro, da kuɗin su ne. Kamar yanzu Saudiya in tana son su saye fetur, ta saye wani abu ko wani gas wurin Rasha, sai ta tayar da kuɗin Rasha ta saye. Rasha in tana son sayayya Saudiya, ta zo ta nemi kuɗin Saudiya duk inda suke cikin duniya, ta sawo su, ta zo ta yi ciniki. Kaga mu ma in muka ƙyanƙyaro kuɗin mu, petrol kinmu, uranium kinmu, da zinariyan mu, in za a saye sai mu ci a saye da kuɗin mu. Da an ka sai da kuɗin mu sun yi daraja, tun da kuɗin mu sabon hitowa ne, dole sai an shiga ƙasar duniya an je an sawo su. Kaga ana sayan su suna bunƙasa, sai kaga mun zo shi wanga sefa da suka ci mun kere mishi. Kaji wadda zancen shiki. Yanzu su masu jan ragama ƙasashe waɗanga na Confédération des États du Sahel, su ya kamata su yi nazari. Sun riga sun ce sun bugo aljani wajen 100, cewa da shugaban ƙasarmu, tun da kun bugo aljani wajen 100, ya kamata ku ɗarma abin ga mai ake cewa, ku ɗarma surdin ku, ku ɗarma ragamanku. Ku ɗarma ragamominku, ku yi tsayin daka, ku hidda ƙasashen ku cikin matsalar da suke ciki. Wannan kuɗin a yi maza a ƙyanƙyaro su, ka a ba su lokacin da za su ƙara yi mana wani minahici. To ka ji abin da muka ciya bisa ga wannan. Ni ga gani na babu matsala su yi ta kawai, dan in suka tsaya shigo shigo ne ba zurhi ake yi muna. Kaga da lokacin da aka yi juyin mulkin nan, Banque Mondiale da Fonds Monétaire ta sun kai. Ƙasashen Turai haka sun kai baya muna baya. Sun ga ba sarki sai Allah, an shekara 2 abin da suka nufi bai faru ba, kuma muna hulɗa da wasu ƙasashe masu hannu da suni da za su taimaka muna. Yanzu suna so su raba mu da waɗancan ƙasashen, su yi muna shigo shigo ba zurhi, sai mun shigo mu haɗa cikin rami mu gaza hituwa. To ya kamata shugaban nan musu yi nazari, su zan hankali da wasu shawarori da 'yan waɗannan masu tattala 'yan horon-horon shi ke ba su. Lalle mu muna cikin ƙungiya wagga ta Banque Mondiale da wanga ƙungiyar asusun duniya da ƙungiyar asusun duniya da banki wagga ta duniya. Muna ciki tunda muna da jahari ciki, muna sa jahari, kuma bashin da ake bamu daidai jaharinmu ne ake bamu. Muna iya zama ciki in muna son kuɗi, mu za mu yin projet, mu ce ga inda muka so kuɗin in an ramta muna a sa su mai, ba su za su ce ga inda za mu sa ba. Don shekara 60 wanga da mun kai da su, suna ka ce ga inda za a yin aiki, sai su sa inda za in ko an yi aikin ƙasashen mu ba wani amfani za su yi ba, su ne ka amfani da komi. Yanzu kan magaya waye, su masu jan ragama ƙasashen mu ya kamata su yi nazari, su yi maza maza su ƙyanƙyaro kuɗin su, kar su yi zancen ma komawa cikin wannan ƙungiyar. Ga gani na a yi maza, tunda kundin tsarin mulkin ita na UEMOA ya ba da izini sai an yi, ina ganin kwana 189 in za a hita ake ba mutum lokaci. In kuma aka ga wannan lokacin hitar bata zan dindindin ba, ana iya ƙara ma mutum wani lokaci. To mu yi aiki da wannan, mu hita mu shiga sha'anin mu, ya yi mana daraja da a yi mana cin mutunci, a gurɓata ma A gurɓata muna arzikin ƙasashenmu. Duka in ka ga matsala da muka samu ta bankokinmu da ba a samun kuɗi gare su, duk aikin su ne. In kana tuna ga wancan milki wanda ba a yi juyin milki ba, in kama Nijar na son kuɗi, sai ta tayi kasuwa wagga ta kuɗi ta UEMOA, sai ta sa titre wanda aka ce ma titre public 100% aka sayi, wani bi har 120% a bamu kuɗin. Saboda kundin tsarin mulkin na Bisawa ya ce ƙasa in tana buƙatar kuɗi tana iya hiddo titre wanga public ta saida ma masu hannu da suni, su in sun saye sai su kai mata, ita za ta biyan su har da riba. Don ku babu asara, da an hiddo sai a saye. In kana tuni har lokacin 2023, alif 2023, Nijar tana yin wannan abun ana amfani, amma kaya kwanan ga da Nijar ta yi ba a samu nasara ba. Sun je sun yi minaƙisa su da suka saba. In ka lura yanzu bankokinmu suna cikin matsaloli, da gangan ne sun ka sama bankokinmu matsaloli. Yanzu sun ga kuma matsalolin da sun kasa zai shafi sauran ƙasashen, suna nan suna dan jawo shi da kaɗan kaɗan. Kai dai ni kai in kai ka nesa, ni ga gani na mu yi niyya mu kwashe 'yan kayan mu tun ba a ci muna mutunci ba, mu shiga sha'ani, mu ba da ƙarhi ga ƙasashe waɗancan masu hannu da shuni, masu son harkoki da mu, mu yi harkar mu da su, ya yi muna daraja.
Masu kallonmu da kuma sauraronmu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Mu Mayar da Hankali kashi na uku. A madadin dukkanin abokanan aiki, tashar Prophet TV ke muku fatan alkhairi. Ma'asalam, sai a jiko na gaba.